أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. Allah ya ce ku ci mannu da salwa kenan a baya, tunda har yanzu ai ana dajin, an da mu dajin ne. Abinda ake saukar muku da shi na sama ku ci, washrabu, wannan ku ruwa ne gashi nan ku sha. Waɗannan abincin da wannan abin shan, shi ruwa ina kuka je kuka ebo shi? Abincin waye dafa muku? Min rizqillah, duk daga arzikin Allah ne, ba ko ka taɓus na ku dai karɓa ku ci ne kawai. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin. Allah ya ce kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa. Al'afiyu kalmar kanta ɓanna kenan, al'ifsadu shi ma ɓanna kenan. To in za a fassara su tunda an haɗa su sai a ce kar ku yi ɓanna kuna masu ɓanna. To sai malamai suke raba su, wala ta'asaw fil ardi mufsidina, kada ku tafi kuna masu ɓanna a bayan ƙasa. Wala tasiru fil ardi mufsidina. Wasu ka ce a za a iya fassara su a haka din, a ce kada ku yi ɓanna, la ta'asau, kada ku yi ɓanna hali kaunikum, halin kasancewar ku kuna yin ɓannar mara dalili. Ita ɓannar ta zama mara dalili. Akwai ɓanna mai dalili ai, amma duk sunansu ɓanna a haka sura, amma ita tana da amfani. Yanzu Hadir da aka shiga jirgi na wasu masakai, ya hango cewa a can gaba akwai wani sarki, in ya ga jirgi lafiyayye sai ya ce ya yi kishin da shi, ya ƙwace shi. Da Hadir ya ga haka, da aka kusa zuwa sai ya ɓirma jirgin. Ba ɓanna kenan ba a sura, amma wannan ai ba ifsadi ba ne, an gane? Da aka je wani yaro yana nan, gashi yaro matashi kyakkyawa da shi, yana haɗuwa da shi a Hadir sai ya kashe shi. Haka ba sura ce ta ɓanna ba, amma ba ifsadi ba ne. Duk da Allah ya dinga bawa Annabi Musa amsa, sai ce wannan jirgi da kaga annabin Allah ya fasa, haka ce ya jama'a za su ɗauke mu a jirgin su kuma ka fasa musu. Kaga shi ya ga sura ta ɓanna kenan. Sai Allah yake cewa a gabansu akwai sarki wanda yake ƙwace jirage, da aka zo ya ga jirgin baburka ne sai ce wannan ya wuce kawai. Ka ji hikima ko? Sannan shi kuma wannan yaron da kake gani, iyayensa sun kai matuƙa wajen imani gare ni. To sai muka ga Allah ya sa musu suna da son ƴaƴa ɗan, shi kuma kafiri aka yi shi, kafiri zai taso, kada ya ja su da ɗabi'arsa zuwa tasa su bar Allah, sai yasa aka kashe shi don saboda su su rayu tare da Allah rayuwa gangariya ta imani. To don haka nan shine ma wannan irin hikimomin. Yanzu wannan duka dan annabi ya magana da Allah, Allah ya faɗi hikima, shi yasa fa muka ji wannan. Amma wani da ake kashe masa ɗan shi ma irin wannan ne fa, dan dai ba gaya mana za a yi ba. Wani da ake ƙwace masa kuɗi irin wannan ne. Idan har kuɗinka za su raba ka da Allah, kuma Allah yana son ka, wala sai ƙwace kuɗin, sai ka zuba su cikin wani business mai romo da kake gani, sai a ce an rufe bankin ko kuma mutanen sun gudu an damfare ka. Shikenan sai ka dawo sallar jami'i ba ta wuce ka a gidanku. To ai ka fita ba abun yi. Sallar jam'i, istighfari, salati, la ilaha, zuwa jana'iza, zuwa komai lafiya lau, bari sai a ji ka mutu, ka mutu na Allah, kai ta istighfari. Bai fi maka ba? To.
Eh, to haka yake. Allah yana da hikimomi cikin abubuwa da yawa. Da haka wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku yi banna mara amfani kenan. To.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To, ga wata danan wata ni'iman nan da kuma abin da suka kabilce ta. Ba mun ji Allah ya yana sauka musu da mannu da salwa ba, kayan daɗi, kuma ga kayan sha nan. Sai suka ce iz qultum ya Musa, Allah ya ce ga yawa al'ummaka ya Rasulullahi, lokacin da kuka ce ku banu Isra'ila kuka ce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, gaskiya abinci ɗaya ishe mu, ba za mu iya haƙuri da juriya ai ta ba mu abinci bannu da salwa ba mu ta ci. To abinci ɗaya ake ba su ko biyu? Ai ga soyayyen ɗan shila, ga kuma wancan cocktail ɗin mannu da salwa ɗin, mannu ɗin. To menene yasa suka ce ɗaya? A ai dai duka an haɗa nau'i ɗaya ne. Kamar yanzu a dinga kawo maka gurasa da kaza da kaza da kaza da nama. A tirenka akwai nau'in abinci kala uku, amma gobe shine, jibi shine, gata shine, ai sai ka ce abinci ɗaya, amma kaga uku ne. Ko tunda dai duk iri ɗaya ne, da na jiyan da na yau da na gobe. To su ma sai suka ce mu gaskiya mun gaji da cin abinci kala ɗaya. Annabi Musa ya ce to ya kuke so ai? Suka ce fadu lana rabbaka, to kira roƙan mana Ubangijinka, kai mana addu'a, kai ka roƙi Ubangiji yukhrij lana mimma tunbitul ardu, ya fitan mana daga abin da ƙasa take tsirawa, min baƙaliha, daga maɓunguranta, irin su dankali, doya, abin da yake cuso kansa ya fito daga ƙasa kawai haka ba tare da maƙyanyawa ba. Kaji su wai ba ma su ce ya roƙan mana Allah ya canja mana ba, shi da abin da ya ga dama. A to kaji abin da muke so. Na farko dai tsiro na ƙasa mai fitowa da kansa, kamar irin su doya da makanda. Wa qissa'iha, muna son irin ɗan kulubutu ɗin nan kuma shine kabewa da irin su duma, irin su kankana da makamanta, abu ne mai yaɗo haka. To kuma da wannan suka ce kaji wannan. Sannan kuma wa qissa wa fumiha, sannan muna son ɓangaren nau'in masu zangarniya irin su alkama makamancansu. Yana lissafawa. Sannan wa'adasiha, da ɓangaren abin da ya shafi irin su masu ‘'ya'ya haka, irin su wake, wa basaliha, da irin su albasa albasa makamantan waɗannan. To kaji abin da muke so. Suka gama gaya wa annabin Allah. Ƙala annabin Allah, annabin Musa sai ya ce da su atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair? Yanzu kwa nemi canji da abin da yake koma baya, ku canja da shi da abin da yake mafi kyau, mafi alheri. Yanzu wancan arziki da Allah yake saukar da ku muku shi ready made, a shirye da tiririnsa, sai ci kawai. Wannan kuma sai shan marmarar ruwa, shikenan sai ku ce sai a baku wani dankali, wani doya, wani kwa nemi canji da wannan. Suka ce mu ne haka muke so. Shine ansar da suka shi sa sai aka ce to ihbidu musu, domin da sun ji shawara annabin Allah ai su dawo su ce eh to gaskiya kan mun bi shawararka, a bamu wancan din a ci gaba ba komai, ko kuma a bamu wani shi ma daban wannan. Ihbidu Misra, sai Allah ya ce to ihbidu Misra, to ku sauka gari in wannan kuke so.
Allah ku jire Ubangiji bai ce an ƙi a yi ɗin ba, an hana ba za a yi ba, ba zan yi ba, bai faɗi haka ba, sai ce ihbidu Misra. To na gaya wa Allah ya ce to ku shiga gari daga cikin garuruwa, ku je za a samu wannan wurin shuka, abin da kuke so duka Allah zai fito da shi. Ihbidu Misra fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuka roƙa ɗin nan nau'o'insa ya tabbata gare ku, za a ba ku shi. Wa duribat alaihim zillatu wal maskana. A ƙarshe dai Allah yake gaya mana ya bugawa ainihin Yahudu da Yahudu, wato Banu Isra'ila, azilla ƙasƙanci, wal maskana da talauci. Har yanzu fa wannan abin da aka ce wa duribat, ka san ada'il, shi ada'i Qur'ani idan ya amfani da kalma, ko da a Hausa zaka ce kaza, to amma tana da irin ma'ana tasa. Wato Allah sai ya ce wa duribat, ba a ce wa ju'ilat ba, ba a ce an sanya musu talauci da ƙasƙanci ba, a'a sai aka ce wa buribat. To da aka canja kalmar daga ju'ila aka sa buriba, akwai ma'ana a ciki. Abin da ake cewa buriba, yanzu ina kwandala, ba akwai zane a jikinta ba? Darbu kenan, tambari. Yanzu za ka iya sa ruwa ka wanke wannan abin da aka buga? Da me sai dai ka yadda kwandalar kuma, ko ka karya ta, amma dai wannan abin suna tare ba za su rabu ba. Ko a kwata aka tsinto suna nan. To su ma wa buribat, irin wannan bugun aka yi a Yahudawa, su da ƙasƙanci an haɗu, su da talauci an haɗu. Wataƙila ka ce, to yanzu an ce an sanya musu talauci, ga su nan su ne da jan ragamar dukiyoyin mutane da komai da komai, su ne ma'azzarta a duniya a yanzu. Ce a ina, tambaye ni mai talaucin mana, ka tambaye ni kuma mai ƙasƙancin. Ai ƙasƙanci da talauci har yanzu su suke ciki. Wala kafi su zama mawadaci, kafi su zama maɗaukaki. Yanzu idan kana da kuɗi za ka yi kamfani ko za ka yi wani abu, in dai kana so ya kyau, to su ne ma'aikatanka. Kuma duk kuɗinsu zuwa za su yi ma aikin. Ba ƙasƙanci kenan ba? Su ne wahalallun duniya, su suke wa duniya hidima. Duk abin da za a ƙirƙira yanzu da kake kai, mu yanzu jin daɗin kawai muke da abin da suka yi mana. An fahimta? Kuma talauci da kake ji an buga, yanzu kai ainihin musulmi da kake kuma musamman dai Hausawa sun fi wannan halin. Yanzu kana da jarinka na miliyan 2, miliyan 3, sai kai mata huɗu, sai ka sai mota, sai ka gyara makwancinka, ka ci abinci duk inda kake so kai, duk jarinka bai kai miliyan 5 ba. To ba inda za a bai hude ma wannan. Rigarsa uku ce, ko motarsa lada ya ta hawa. Ya ta, sai kai ko shekara 2 3 da an samu falala sai ka canja mota. To Allah ya wadata arzikin naka, ya wadata ka a zuci, su kuma ya kuntata musu a zuciyar tasu. A gidan nasu sai su ɗora ti ɗan ɗus, sa ya madara ɗul, a sha da safe sai kuma da yamma. Haba. To ai wannan duk shine talauci, shine kaskanci. A to shine baka gane kenan yanzu. Shi yasa za ka ga duk kuma waɗansu suna kwaikwayon nasu. Allah kiyashe mu. Mu dai ba za mu kwaikwaye su ba. Mu muna nan cikin kulu wa sharabu min rizqillah. Eh, haka manzo Allah ya ce, in dai halali ne zaka ci, to ba ɓaci. In dai halalinka ne, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka kwanta mai kyau, ka shiga mai kyau. Ba wanda ya hana ka. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq. Allah ya ce gaya musu waye ya haramta ainihin ƙawa da Allah ya fitar ga bayansa da daɗaɗa da daga abinci. Allah ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Ka ce ma ai na mu'minan ne. Allah ya yi su don mu'minan su ji daɗi ne. Khalisatan yawmal qiyama. In an je lahira kuma da daɗin ba da yafi wannan ba wannan ba. To shi yasa, to amma in haka ne me yasa zaka ce kuma ake yawan zagin ko bayan Allah suke yawan gudun dukiya idan jin daɗi da ita duk halal ne? Abin da yasa saboda ƙalla ake samun wanda aka ba irin wannan jin daɗin bai ja shi kuma zuwa wahala ba ta lahira. Ka ji abin tsoron bayan Allah, kada wannan ya raba su da Allah. Kuma gashi ba hakan kuma ake ciki ba. Zaka ga ai mutane wadata ta sa su har suna ganin wayayye su, ba shine ba ɗazu na faɗa ba, da kuma Allah ya ƙwace wadata sai su dawo daidai. To kaga dan haka shine ake jin tsoron wadata. Amma in har Allah zai baka wadata ta zama ba a zuciyarka ba, a hannunka, haƙƙin Allah ka fitar, kana cigiyar ina ne ya kamata ka yi hidima ta Allah, madalla da wannan wadata. Shi yasa Usman ba ku kalla ba, Allah ya bashi wadata. In ya ga dama ya shiyo bayi 1000, in ya waiwaya sai ce kai me kuke yi? Suka ce ai muna jira a gaya mana abin da za mu yi. Ce ku je ku bauta wa Allah, duk na yanta ku saboda Allah. Wannan ba abin so ba ne ba. Kuma lokacin da aka zo za a sayar da wata rijiya da wani kafiri yake ji da ita, sai an siya da kuɗi, sai ya matsanta mutane ya ce ma sai lokaci kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye zai sai mana rijiya kaza, Allah ya bashi aljanna. Usman ya je ya zagaye ma ba ma sanar da annabin ba, aka yi ciniki aka biya. Annabi ya ji labari ya ce to ba abin da zai cuci Usman daga yau bayan yau. Ai dukiya da irin tata abin nan akwai kuma tata matsalar da Allah kiyashe mu. To Allah ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, bayan abin da aka buga musu na kaskanci da kuma wulakantuwa da talauci, suka dawo bi ghadabin min Allah, da fushi daga Ubangiji, saboda yayi musu sun butulci, yayi musu sun butulci, ya sake musu sun butulci. Zalika, wannan abin da kuka ga an musu na fushi da Ubangiji ya musu, da kuma wannan buga talaucin da aka yi musu, ba a yi musu haka kawai ba, ya faru ne bi annahum, da sababin cewa su kanu yakfuruna bi ayatin lahi, sun kasance sun kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi al-haqq, kuma suna kakkashe annabawa ko suna kashe annabawa ba tare da dalili ba. To inda dalili ne ya kamata a kashe annabi? To ba tare da dalili ɗin nan ba, ma'ana ana nufin ko su aka tambaya aka ce me yasa kuke kashe annabawa, sun ce ba dalili. Shine ba tare da dalili din ba ko a wurinsu. To yanzu wannan ayar cewa suna kashe annabawa, tunda Allah yana ba da labari kuma ai sun yin kenan. To ya za ka haɗa wannan ayar da Allah yake cewa shi ne wanda yake ainihin taimakon annabawa, cewa menene ayar da take faɗa cewa ana wa rusuli, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli, na rubuta, na tabbatar da cewa, na wajabta cewa sai na yi rinjaye da ni da manzannina. To ya za ka haɗa ta da kuma cewa an kakkashe manzannin? Rinjaye Allah ya ce sai an yi. Kaga rinjaye a haka abin da muke zaton rinjaye shine ai duk inda annabi yake zama ya yi nasara. To amma wanda da aka kashe shi fa, Allah ya bari a kashe shi. Me yasa ya bari ake kashe annaba, aka kashe annabawan nasa? Ya za ka haɗa ayoyin? Eh, Allah ya ce ya rubuta shi ne mai nasara, shi da manzanni, sai ya yi rinjaye. To rinjaye wane iri? Rinjaye na hujja? Cewa ba za a rinjayi annabi da hujja ba. Ba za a zo a ce in kai annabi ne yi kaza ba ya ce na kasa ba, ba zai yiwu ba. An fahimta? Wannan kenan. Sannan kuma cewa sai ya yi rinjaye, wato ana nufin in dai Allah ya yi wa annabi izini ya yaƙi, to ko sai ya yi nasara. Waɗannan da aka kashe dukansu ba a yi musu izini su yaƙi ba. An gane? In dai an ce yanzu mushrikai har munafukai ba suna ganin akwai wata rana da za ta zo ba a fita yaƙi a kashe annabi Muhammadu, a kashe sahabbai, an huta da addini. Wani rana ai ba a ganta ba. To a kowane annabi ma ba a ga irin wannan ranar ba, a ce ya zo da abu an gama da shi gaba ɗaya shi da jama'a sawaye kaji an yi haka, ba a samu ba. Saboda me? Kataballahu la aglibanna ana wal rusul. Wannan kenan. Kuma abin da yasa Allah yake bari a kashe annabawan nasa, a yaya Allah ya ce wanda duk aka kashe su suna da matsayi kaza kaza kaza, to kuma ya fi son annabawansa akan kowa ai, to su ba zai haɗa su da wannan karama ba bayan karama da suke da ita? Ai dalili kenan da yake sa wasu sha wahala ɗin, wasu ma a kashe su ɗin.
Ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ana faɗa cewa da ya zo rasuwa ba sallallahu alaihi wasallama, sai da ya ce ban gushe ina jin wannan abin da na ci a Khaibara, samman nan na Yahudawan nan, ina jin ya motsa mun yanzu, ko shi zai yayyanke majijiyoyi na. Hadisi ne, saboda annabi shi ma ya shiga cikin silkin waɗannan aka ƙiyarda ya tasirin abin da zai ci ma ya ce ni san mu ne, ya ce haka zan cinye ka. Sai da ya gama isar da aikensa, rashin lafiya ta kama sa al'ada, sannan kuma ya taso dan dai ya shiga cikin shahidai. Wasu suka ce haka. Saboda haka ba wani abu ba ne dan an samu an kashe annabi.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط.